Yaya?
Ke ina mai gidan?
Ya je can ya taɓo wani ƙasar gumin ɗan daba da matasansa.
Ce mas domin gudun asarar rayuwar ɗansa. Ya killace shi. Ni ina daraja mace, ba dan haka ba sai na rubuta miki samuwa a bayan ki.
To bari an gaya miki, in kin san wata baki san wata ba.
Wannan wawan aikin fi ƙarfin shi wallahi.
Idan ka sake zuwa, wallahi sai na kashe ka.
Waye ne ma kai kan?
Yau ya zo ya zubar min kifi na a kasuwa.
Ya kame mangwaro, aha. Jarƙaniya zo in rage ta.
Yanzu idan ka mutu ya zan yi?
Daga yau sai yau kar in kuma ganin ka.
Jimmala, wai yaya Bashir ne ya sauya haka?
Wannan yaro ni ban haife shi ba, amma kullum cikin jamun magana yake, ni ne kullum cikin firgici.
Na ce zan bi shi, ya ce dakata kan na bi shi. Ka duba gani sa wasu ya kura. Sai mun je garin su mun tare kowa.
Ni kada nake zuwa neman bala'i na.
Hakan bai mun ba. An mata ki haƙuri.
Ai ɗanka ne, ka jawo shi a jiki, ka riƙa zaunar da shi, kana masa nasiha, kana masa togaci.
In sabo kowaye to ka ja masa kunne. Babu shi babu.
A ji bakar munafuka. Ni kan ba raba ki da 'ya'yana ba ne.
Gashi yanzu matsalolin shi ya fara shafan cikin gidanmu.
Ka kashe ta. La ilaha kadala.
Ya za mu yi? Da za mu ci gaba da yi musu. Allah ya shirye su kawai za mu dinga faɗa.
Rara ta yi kawo na ci mai kifi baba.
Dan Allah kar ka raba ni da Jummalo.
Kin san Allah ba ma son mu haɗu da ku.
Wanci, ka san ciro maci da kogo sai da hayaki.
Ko akan kashe kanwarsa da aka yi ne.
To ai tsakanin gidanmu da gidanku wuta da auduga ne.
Wannan sakarci da ɗanka yake ba zan yarda da shi ba. Ya addabi gari, ya hana zaman lafiya.
Yanzu ni na waɗanda ya addabi mutane ba korarsa ne ba.
To na rantse da Asabar sai na je na cinye shi.
Hakan ya mun, hakan ya mun, kullum hakan ya mun. Aikin kenan.